You understand? Best challenges inda na facing a matsayin na mawaki, yawanci kama a ce a S-Town haka, abin da yake kashe young artist, irin upcoming artist, abin da yake kashe shi ne ba su samun promoter ba ne, ba wanda dai promoting nasu. Kuma ba mu da wani way inda muke yi wanda za mu ce za mu promoting na waka, kamar yadda irin su Ngulde, Bilal Billa, inda suke samu masu kuɗin su Suna taimaka musu, suna promoting nasu.
suna taimaka.
Kaga mu kuma nan ba mu samu masu promoting.
Haka ne. To yanzu wani shawara ne za ka gaya ma shugabanninku na cikin garin Shandam?
A ni wani jan hankali da dan musu, duk wannan jan hankali da dan musu kuma mai dan faɗa musu, it depends on their own wishes ne, sai inda su suka ga dama.
Haka ne.
Amma if to say kuna community ne, in dai kuka duba kuka ga yaro yana da wani baiwa akan wani abu, ya kamata a taimaka mishi, a supporting na saboda ya kara hazaka ci gaba da yi abin da yake ya ga ya yi.
Haka ne.
Abin da ni ne dan ya faɗa kenan, amma maganan wani shawara ba su mai kudara faɗa so dole.
So yanzu misali, a matsayinka na celebrity, sunanka ya zaga ko ina a cikin within Plateau State, an san ka da BOC, amma nickname naka El Khalid, ainihin sunanka Khalid. So kai a yanzu a matsayinka na mawaki, wanda kuma akwai yara ƙanana da suke tasowa, su ma suna sha'awan waka, suna son su yi, wane yaro ne wanda ka taɓa janyo shi
Gaskiya bari ba karya ba.
Ka san kai ba a maka ba.
Haka ne.
Amma kuma in kaga kai ba a maka ba, kai ka yi kishin sana'anka, ka taimaki mai sana'a irin naka da ya tashi.
Haka ne. Har ga Allah akwai artist yara da dama a gefen mu wanda har zuciya ni ina jin sha'awar ma ni in collaborating da su, amma abin da yasa nake dan ja jiki saboda yanayi ne dai wanda ko da yaushe, ban sani ba dai ko dai mindset na mutane na wannan generation ya canja, amma yanda da mu yanayin da mu ke da ka ni maka pushing ko kuma ka closing, ka zama kuna nan da mutum, ku dan yi abin da za ku taimake juna. Amma wani lokaci ko kuma wani abu, yaro dai ni mai zubar da kai ko kuma ya kaskantar, ya ni mai kaskantar da kai a gaban jama'a iya abu. Amma har ga Allah akwai artist, upcoming artist a S-Town wanda abin da suke deliver ma, zan iya ce abin da suke kokarin su deliver ya fi lokacin generation namu.
Idan mutum yana waƙan nanaye ko kuma yana kasida ko wannan, da ka ɗauke shi a matsayin ɗan uwanka mawaƙi ne, ko kuma a tunda pattern na waƙan ku ba ɗaya bane, shi yayi harkan gaban shi, kai kai harkan nashi, yayi harkan nashi?
Music is music. Waka waka ne, waka ne.
Haka ne.
Ba wai dun kai kana rapper idan ce baran tafi da ka ba. A'a, akwai sometimes wani wakan ne sai na ɗauki rapper na sa kafin wakan ne ban abin da nake so. Akwai lokacin da sai na ɗauki singer na sa ne kafin nan wakan ya ban abin da nake so. Yanzu akwai gospel music wanda ake yin shi da rap, akwai kasidan da ake yin shi da rap, wakan siyasa ana yin shi da rap. Ba abin da ba yi, komai ana iya sa fata. Mindset ne ko na mawaki da yanda zai drop ma ba sa kan kiɗa, iya abin kenan.
Wani mawaƙi ne wanda kai kake ganin cewa za so samu ka taka matakin da shi ya taka a mawaƙin mu na Afirka?